يدري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق.
لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammacin Litinin 8 ga watan Muharram a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 ko a shekara ta 2013. Na'am. A ci gaba da karatunmu na littafin A'lamus Sunnal Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami, za mu tashi yau a tambaya ta 191 ko? Na'am. Za mu tashi inda ke cewa ma hiya at-taubatun nasuh. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما هي التوبة النصوح؟ هي الصادقة التي اجتمع فيها ثلاثة أشياء. الأول الإقلاع عن الذنب، الثاني الندم على ارتكابه، الثالث العزم على ألا يعود أبدا. وإن كان فيه مظلمة لمسلم تهللها منها إن أمكن، نعم، تهلل منه إن أمكن، فإنه سيطالب بها يوم القيامة، وإن لم يتهللها منه اليوم، ويقتص منه لا محالة، وهو من الظلم الذي لا يترك الله منه شيئا.
Minhu.
قال صلى الله عليه وسلم: من كان عنده لأخيه مظلمة فليتهلل منه اليوم قبل ألا يكون دينار ولا درهم، إن كان له حسنات أخذ من حسناته، وإلا أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه.
Na'am. To, tuba ibada ce babba kamar da muka karanta a baya, kuma farilla ce, wajibi duk wanda ya aikata abin da Allah Maɗaukaki ya hana ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko daga wanne irin laifi ne. Laifuka mun karanta a baya, akwai manya ma da suke fidda mutum daga addinin musulunci, akwai kuma wanda ba sa fidda mutum daga addini. To dukkaninsu kowanne idan mutum Allah Maɗaukaki ya hore masa, to wajibinsa ya tuba. Ma'ana tilas ne mutum ya tuba daga laifin da yake aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala hatta a kafirci ya yi kira cewa a tuba. Ya faɗi a cikin suratul ma'ida dangane da waɗanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, da yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam wa qala al masihu ya bani isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ya kuma ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna layamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Kaga sai ke cewa me zai hana su tuba da kuma su nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu yin shirka, ku duba ku gani, waɗanda ma ba Ahlul kitabi ba, Allah maɗauki da ya umarni a yaƙe su a suratu Tauba Amma sai ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakka. Na kaga ashe kenan Allah maɗauki yana kiran bayinsa su tuba. Haka masu zunubi iri-iri wanda ba su kai shirka ba, su kisan kai, zina da makamantansu, shi ma Allah maɗauki ya faɗa cewa wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Kaga wannan shi ma ya bayyana cewa duk abin da yake ko da ba kafirci ba ne, in dai mutum ya tuba Allah maɗauki zai gafarta masa, bal ƙarin rahama ma za a juya masa miyagu su koma kyawawa. Ga shi yasa tuba yana da amfani, mutum ya tuba ba tare da kuma ya sa wa Allah wani sharaɗi sai lokaci kaza ko sai an tsufa, sai an gama holewa, sai an gama kaza ba, a'a, domin baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Sannan Allah subhanahu ta'ala hatta waɗanda suke ɓoye ilimi su ƙi faɗin gaskiya da yake magana akan Ahlul kitabi, wanda kuma har zuwa ya shafi hatta mutanen al'umman mu, innal ladhina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika la'anahumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Sai ce me? Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Kun ga shi ma wannan ya nuna cewa ana karɓar tubansu. Sannan masu israfi umuman, duk wanda ya yi abin da ba daidai ba, duk wanda ya wuce iyaka wajen yin sabo, Allah maɗauki sai da ya masa wani abu kamar rarrashi. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sai da aka ce musu duk barnar da kuke yi kar ku yanke ƙauna daga Allah saboda rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ku duba kuma banda wannan munafikai waɗanda su ne fi darkil asfali minan nar, su ma Allah maɗauki ya kira su su tuba. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Sai ce me? Illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al mu'minina ajran azima. Kaga kenan ashe babu wani mutum kowane irin laifi yake yi da zai ce wai shi Allah ba zai gafarta masa ba. Amma babban abin da ake so a gunsa shine yayi rerisina, ya tunani cewa zai haɗu da Ubangiji, ya fasa abin da yake yi, ya ji tsoron Allah, ya koma ga Allah, Allah kuwa zai gafarta masa, ya lulluɓe duk abin da ya aikata. Ku duba kuma hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ba mu labarin mutumin da ya kashe mutum 100 ɗin nan. Kullum ana misalin tuba ana kawo wannan. Ya kashe mutum 99, ya je fatawa a gun wani malamin ba malami ba, sai ya ce masa ai baka da tuba, wani irin laifi ne haka kai kashe mutum 99 kuma kai tsammanin Allah zai gafarta ma? Saboda rashin sanin ayoyin Allah subhanahu wataala da hadithansa da rahamar Allah, sai rufe masa ƙofar tuba. Sai kuwa Allah sai ya ce ya cika da shi, ya karasa ya kashe suka cika 100. Sannan kuma ya je ya tambaya wani malamin da yake malami ne, ya gaya masa cewa ai yana da tuba, kuma Allah Maɗaukaki ya karɓi tubansa. Haka Allah yana amfani da abin da ke cikin zukatan nan namu ne, mu yi ƙoƙari mu juya zuwa gare shi, insha Allah duk abin da muka yi Allah subhanahu wataala mai gafartawa ne. Allah gafarta mana dukanmu. To nan tuban akwai tuba mai kyau, akwai tuba kuma mutum da zai yi ya sake kome. To tuba da yake mai kyau shine za mu yi magana akai. Ya tambaya menene at-taubatun nasuh, domin Allah madauki ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Menene taubatan nasuhan? Shine tambayar da ya a nan, kuma ita ce amsar da za mu ji. Sai ce hiya as-sadiqatu allati ijtama'a fiha thalathatu ashiya. Tuba wanda yake an-nasuh na gaskiya, nan ya tsaya ga fassarar cewa abin da ake nufi shine tuba na gaskiya. An-Nu'man ibn Bashir ya rawaito daga Umar dan Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Umar yana cewa abin da ake nufi da at-taubatun nasuh shine duk mutumin da yayi zunubi yayi niyyar Allah ya uda ilaiha abadan. Duk mutumin da ya wata ma'asiya yayi niyyar cewa har abada ba zai koma ba, wannan har abada kar a sake koma shine taubatan nasuh. Ma'ana na gaske wanda babu kome a cikinsa, sabanin abin da ake ce tuban muzuru da Hausa ko. To kafin waɗannan sharuɗa guda uku da ya ambata, don ya ce shine tuban da abubuwa uku suka haɗu a cikinsa. Yana da kyau mu sani nan ya kasa mana tuba kashi biyu. Na farko, ko in ce yayi magana akan tuba ta ɓangare biyu ko uku.
Ɓangaren farko, abin da ya shafi wato shurut da kuma kaifiya, yaya ake tuban, to shine wannan wanda za mu ji. Akwai kuma sharaɗin tuba li kulli fardin min afradil umma, sharaɗin tuba min haythu zaman, min haythu zaman ma'ana sharaɗin tuba ta ɓangaren zamani, wanne lokaci ne zamani ke karewa ba a karɓar tuban mutum. To shi wannan shi ma ya kasu kashi biyu, min haythu kulli fardin min afradil umma da kuma min haythu umurid duniya. Me min haythu umurid duniya? Na ɓangare na farko, zamanin tuba. Akwai lokacin da za a ce an rufe ƙofa ba za a karɓa ba. To amma shi wannan ya kasu kashi biyu. Kashin farko dangane da ɗan adam shi kansa a ƙashin kansa, mutum kowanne ɗaya daga cikinmu, wannan zai zo ya mana bayani cewa shine lokacin gargara, daga mutuwa ta zo to ba a karɓar tuba. Kuma lokacin da rai ake kokuwar fitowarsa, zai fito daga makoshi, za a zare shi, mala'ikan mutuwa ya zo, to a nan in mutum ya tuba ma Allah ba zai karɓa ba. Lokaci na biyu ko ɓangare na biyu shine lokacin umurin duniya, rayuwar wannan duniyar. Kun ga wannan zancen ɗan adam, wannan kuma zancen duniya. To shi zancen duniya shine kafin rana ta fito daga yammaci. Fitowa, kun ga rana tana fitowa ne daga gabas, daga mafitarta inda aka saba, ba ta taɓa sabawa ba. To amma daga cikin alamun tashin alkiyama, wanda ita ce kuma ta farko a cikin ashiratu sa'a al-kubra, manya-manyan alamun tashin alkiyama, mun san akwai ƙanana akwai manya, mun karanta a baya ko? To a cikin manyan wanda za ta fara zuwa shine fitowar rana daga yamma, za ta fito tabbas. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan, shi ya fassara ayar da za mu zo mu karanta ta ƙarshen suratu al-an'am ɗin insha Allah. Don haka kun ga ashe kenan tuba akwai ɓangaren sharuɗa, tuba akwai ɓangaren zamani, zamanin ɓangare biyu, dangane da kowane ɗan adam a ƙashin kansa, dangane da kuma wato zaman ko rayuwar ita duniya kanta. To shine duk abin da za mu ji a cikin abin da za mu karanta yanzu. Tuba na gaske shine wanda ya haɗa abubuwa uku. Al'awwal, na farko, al-iqla'u an dhanbi, ciruwa daga zunubin. Mutum ya balle kansa, ya yage kansa, ya fidda kansa daga zunubin, ya daina shi. Athani, annadamu ala irtikabihi, mutum ya nadama akan aikata hauhawar wannan laifin, ya ce ni ko me ya ja ni ne na fada wannan lalataccen abu har na aikata shi. In yi wannan nadama, ita kanta nadama alama ce ta cewa akwai shirin za a tuba. Wanda duk yake laifi baya nadama, to ya tsorace mu alaƙarsa da Allah. Allah kiyashe mu. Athalithu, al'azmu alla ya'uda abadan, mutum ya yanke a zuciyarsa kat cewa ba zai koma ba har abada, ba zai sake wannan laifi ba. Waɗannan malamin ahlari ya gaya mana abin da muka karanta ahlari ko a baya, kowa ya sani waɗannan sharuɗan tuba guda uku ya gaya mana. Annadamu ala ma fata ko wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Yawwa, to wannan kenan. Na eh yawwa, a taƙaice dai ya haɗa mana su waɗannan guda uku. To sai ke cewa wa in kana fihi mazlamatun li muslimin, idan kuma akwai wata mazlama, ma'ana wani zalunci da ka zalunci wani ɗan uwanka musulmi, to tahallalha minhu in amkana, ya je ya nemi halaccinta, shine tahallal, warwarewa nan ake nufi. Warwarewar hanya biyu, ko dai a biya abin da aka zalunta, ko kuma a nemi halaccinsa a wurin wanda aka zalunta, a nemi ya yafe, a ce ni ko nema kaza, nema kaza, nema kaza. Wannan da ta dukiya da ta giba duk suna ciki. Mun taɓa yin wani abu, na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza a kanka, domin wannan zalunci ne, domin yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadithin muflisi. Ko muflisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, kun san muflis wane ne? Wanda yake wasasshe, fallasashe, an washe shi, ba shi da komai. Sahabbai suka ce wanda ba shi da dirhami, ba shi da kaya, ba shi da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin nan muflisi a wannan al'ummar shine wanda zai zo ran tashin alkiyama, sallarsa a cike, azuminsa a cike, da sauran ayyuka da na ibada komai a cike, amma kuma ya zo ya ci mutuncin wannan, ya zagi wancan, ya ci dukiyar wannan, ya zub da jinin wannan. To sai a ɗauki laifukan ko ayyukan alheri nasa Sai a rarraba waɗannan kamar yadda ake mutum taflisi a duniya, a kai shi gun alƙali, alƙali ya declaring ɗinsa bankrupt, kamar yadda ake cewa, a ce wane ya tabbata ba shi da komai, don haka wanda duk suke bin sa bashi su zo a gutsutsura musu abin da Allah ya hore, sai a washe shi, a ce shikenan ya zama yau wannan ba shi da komai. Kuma in aka ba mutum ko da bai kai abin da yake bi ba, an warware kenan, in dai har aka yi masa taflisi. To wannan na duniya kenan. To a lahira kuma haka za a yi, a ɗebi kyawawan ayyukanka da kai, da nafilfilin nan, da azumin nan, da azumin Ashurar, da menene duk kai, in ka ci mutuncin wani ko ka zalunci wani, to sai a ɗebo ladan sai a bashi. Idan naka suka ƙare ba komai, sai kuma a ɗebo zunubansu sai a ɗora maka. Wannan kuma wani ƙarin abun ne daban na azaba, kuma sai wuta. Tunda aikin naka ya ƙare, baka da abin da zai baka damar shiga aljannar, su kuma ga zunubai nasu an ɗora maka. Allah maɗauki ya kiyashe mu, Allah tsare mu. Don haka maganar zalunci tana da tsanani. Shi yasa ce idan mutum akwai zaluncin wani a kansa, to ya nemi ya warware shi in amkana, in ya samu dama. Me yasa ce in ya samu dama? Domin komai sai da iko ake yi. Yawwa, idan bai same shi ba, misali in ya mutu, ya zai yi? Wannan littafan fiqhu malamai sun bayyana mana abin da zai shine ya sadaka da wannan abin da ya ɗauka daga gare shi. In kuma daga ciki daga baya ko magadansa sun zo sun ce suna so, to kuma sai ya sake biya. Wannan kuma kin domin haƙƙin su su suka sani, waccan sadaka kuma daban. Kamar magana tsuntuwa, idan mutum ya tsinci abu zai shekara yana cigiya, idan mai shi ya zo bayan ka kashe ko ka yi sadaka baka gan shi ba, to in ya zo za ka biya shi kayansa. Mun fahimci abin? Domin sadaka mai ita shi ke niyya, in ya ce bai yi niyya ba, kaga magana ta dawo baya. Yau amma da in tabbatar ya mutu ne, to aka yi sadaka, magana ta ƙare. Allah maɗauki ya yassare mana fita daga abubuwan da muka yi, domin ku kowa yana aikata wannan, babu mai fita daga ciki. Sai ce fa innahu sayutalabu biha yawmal qiyamah, domin ko wannan abin na zalunci za a neme shi da shi ranar tashin alƙiyama, in lam yatahallalha minhu al-yawm, in bai nemi warware ta ba ko shi wannan abin zaluncin a yau. Ya sa masa damirin mu'annath saboda ha mazlamatun, yawwa, ta marbuta da ke cikin can. A sai ce wa yuqtassu minhu la mahalata, kuma za a nemi kisasin wannan ba makawa, shine la mahala, ba makawa, sai an yi kisasi. Kisasi na ana nufin abin da kai ai maka, abin da kai ai maka. To yadda ka ci dukiyar wani, haka ran tashin alkiyama za ka mai da ita. Yace wa huwa min adh-dhulmi alladhi la yatruku Allahu minhu shay'an, wannan yana daga cikin zaluncin da Allah baya barin komai a kansa, ma'ana baya yafe maka haƙƙin wani, tunda wani gashi yana nan. Idan za a zo ran tashin alkiyama ga wanda ya zalunce ka, sai a ce a shikenan ai yayi aikin alheri, a bashi ya wuce. Bawan Allah zai ce ya Allah, ya wannan fa shi ya mun kaza, shi ya mun kaza a duniya, kuma yanzu shikenan ya wuce. Kaga kamar Allah Maɗaukaki zai tabbatar da adalcinsa cewa ya za a yi wannan fa bai wa Allah komai ba, shi aka zalunta, kuma sai a bar shi wanda ya zalunce shi ya wuce, ba a karɓi dukiyarsa an bashi ko haƙƙinsa an bashi ba. Allah ba zai wannan ba. Shi yasa dama ba abin da ke cikin irin wannan harkar na matsala irin abin da shafi haƙƙin ɗan adam. Allah maɗauki ya ba mu damar warware waɗannan al'amura, kuma a yi ƙoƙari gwargwadon hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in bashi ne mutum ya karɓa yana da niyyar biya, Allah maɗauki kuma yana da tasa rahamar. Kana da niyyar biya, ka tsara za ka biya, ko da na zalunci ne, Allah Maɗaukaki zai iya biya maka kuma. Wannan wata rahamar ce ta Allah yau ƙarƙashin shumulin rahamar Allah subhanahu ta'ala. Amma in ba niyyar sai an je lahira, to akwai matsala. Sai a qala sallallahu alaihi wasallam, man kana indahu li akhihi mazlama, wanda yake da wani abun zalunci a wurinsa na ɗan uwansa, ma'ana ya zalunci wani wani abu, falyatahallal minhu al-yawma, to a yau ɗin nan ya nemi warware shi, ya nemi su kuɓuta tsakaninsa da shi, qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, kafin a je ranar da babu dinari babu dirhami. Domin a ranar lahira ba mai tafiya daga nan duniya in an sa shi a kabari a ce an tura masa wani kuɗinsa da zai biya bashi a lahira, babu. Haka yadda ya zo ba komai ba ko kaciya, haka za a tashe shi ba komai, ba riga ba wando. Sai annabawa Allah maɗauki zai lulluɓe wasu ya suturta su, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan labari. Don haka in mutum wannan dangane da sutura kenan. Sannan kaga tunda za ka je ba komai, To ashe kenan ba zancen a tafi da kuɗin da za a biya abin da aka aikata wanda ba shi da kyau. Allah ya ba da damar duk abin da aka yi din a warware shi a duniyan nan. Sai ce in kana lahu hasanatun, in yana da kyawawan ayyuka, ukhidha min hasanatihi, sai a ɗiba daga cikin waɗannan kyawawan ayyukan nasa. Wa illa, in ko babu, ukhidha min sayyi'ati akhihi, sai a ɗebo miyagun ayyukan ɗan uwan nasa da ya zalunta, faturihat alaihi, sai a watsa masa, a zuba a kansa. Shikenan kun ga sakamako abu ya ɓaci. Shi yasa ƴan uwa musulmi mu yawaita nafilfili, mu yawaita nafilfili. Kada ka ɗauko wannan mu a zamaninmu musamman na yawan zunubai, kowa muna cikinsa dumu-dumu, a kullum sai mutum ya saba wa Allah. To idan kana yawaita nafilfilin nan da na azumi da na sallah, wallahi za su yi maka amfani, domin tabbas za a zo ran da za ka yi nadamar in baka yi su ba. Su ne za a ɗebo a biya irin waɗannan abubuwan, a ciki can, a ciki can, a ciki can. Farillan ma da bata cika wani lokaci a cika ta da nafilfili, haƙƙoƙin mutanen nan sai a ɗebo, shikenan sai ka gama. In dai kai nasara aka ce ba haƙƙin kowa ɗin a kanka, sai ka ga ka zama salim alim insha Allah, sai kuma shiga aljanna. Allah dai ya sa mu dace. Rahamar Allah dai faɗi ne da ita, amma abin da yake kanmu kuma na ɗan adam mai ƙoƙari mu warware. Sai tambaya ta gaba, mata tanqati'u.
متى تنقطع التوبة في حق كل فرد من أفراد الناس؟
Na'am.
قال الله تعالى: إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. أجمع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن كل شيء عصي الله به فهو جهالة، سواء كان عمدا أو غيرها أو غيره.
غيره.
وإن كل ما كان قبل الموت فهو قريب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يقبل توبة العبد توبة العبد ما لم يغرغر.
توبة العبد. نعم.
ثبت ذلك في أحاديث كثيرة.
حديث كثيرة.
في أحاديث كثيرة.
طيب.
فأما إذا عاين الملك وحشرجت الروح في الصدر وبلغت الحلقوم وغرغرت النفس صاعدة في الغلاصم.
في الغلاصم. نعم.
فلا توبة مقبولة حينئذ.
نعم.
ولا فكاك ولا ولا فكاك ولا خلاص.
ولا فكاك.
ولا خلاص. ولا تحين مناص. وذلك قوله عز وجل عقب هذه الآية: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Na'am. To wannan gefe shine abin da na ambata mana, sharaɗin tuba min haithu zaman, sharaɗin tuba ta ɓangaren lokaci. Lokacin shi ma ya kasu kashi biyu, da ɓangaren mutum a ƙashin kansa shi kaɗai, da kuma rayuwar wannan duniya baki ɗaya. To na farkon shine ke cewa mata tanqati'u at-taubatu fi haqqi kulli fardin min afradin nas, yaushe tuba yake yankewa a ce babu shi a haƙƙin kowanne mutum ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mutane baki ɗaya. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki, ban sani ba ko kuma fahimci me yake nufi da wannan mutum a ƙashin kansa. Yawwa, ma'ana mutum shi kaɗai da lokacin rufe ƙofar tubansa, sannan duniya baki ɗaya akwai lokacin da ake rufe karɓar tuba. To za mu zo nan kan wannan yanzu, nan lokacin shi mutum shi kaɗai a yaushe ake rufe da ƙin karɓar tubansa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗauki ya ce innama taubatu, innama adatu hasrin ne, wato ma'ana tuba kawai, alallahi, wanda Allah ya ɗaukar ma kansa cewa zai wa bayinsa, tuban da zai yi kawai shine lillazina ya'maluna su'a, ga masu aikata miyagun ayyuka, bi jahalatin, bisa jahilci. Za mu zo mu ji me ma'anar jahilci. Thumma yatubuna min qaribin, sannan su tuba a kusa. Fa ula'ika, to waɗannan, yatubu Allahu alaihim, Allah zai karɓi tubansu, wa kana Allahu aliman hakima, Allah mai ilimi ne kuma mai hikima. Sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ijma'i, duk cikin su ba wanda ya saba. In ko aka ce sahabbai sun yi ijma'i, to wajibi a ɗauki fassarar su. Mun gane wannan?
Ma'ana kar wani ya kawo fassarar larabci gwargwadon fahimtarsa ga aya, dole ne ya karɓi fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ijma'i baki ɗayansu anna kulla shay'in usiya Allahu bihi fa huwa jahala. Cewa duk saban Allah jahala ne, ma'ana jahilci ne. Ma'ana abin da ake nufi, kun ga ba za ka ɗauko nasin ka ce nan Allah maɗauki abin da ya ce tuba kawai yana kan wanda ya saba wa Allah da jahilci. Kaga kenan wanda ya sani fa, Ma'ana wanda ya sani ba za a karɓi tubansa ba, wanda ya yi da jahilci shi za a karɓi tubansa. Haka zahirin ayar yake. To sahabbai sun yi ijma'i kan cewa abin da ake nufi duk zunubin da aka saba wa Allah to shi kansa sunansa jahilci. Ma'ana kenan sawa'un da gangan kai ko da jahilci, in dai ka tuba to za a karɓi tubanka. Wannan rahama ce ko ba rahama ba wannan fasara? Yau kaga ijma'in sahabbai ya taimaka mana fahimtar wannan ayar, ƙarin rahamar Allah Maɗaukaki. In ko da baka ɗauki wannan baka ce zahirin, to sai wanda ya yi abu da jahilci kawai za a yafewa, wanda ya yi da gangan kenan ko ya tuba ba za a karɓa ba. Wannan kuma kun ga akwai kunci sosai a ciki. Lura da sauran ayoyin Alkur'ani shi ba da damar wannan fassarar daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah na karɓar tuban mutum ko da gangan yayi kai abu da, saboda duk sabo sunansa jahilci. Duk ilimin malamin in ya saba wa Allah to jahili ne a gun wannan abun. Shine abin da yake nufi. Da fatan mun gane. Kun ga rahamar fassarar sahabbai ko? Dan sun fi kowa fahimtar wannan ayoyin, domin daga gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu tasu fassarar. Shi yasa wannan ke nuna mana kullum abin da mutum zai yi to ya riƙa hadawa da fahimtar sahabban nan. Fahimtar sahabban nan ita ce addini daidai. Yawwa, ba iya larabcinka ba, ba iya balagarka ba, ba iya fasahar ba, ba shi zai nuna maka me ake nufi da larabci. Don larabcin sun fi ka iyawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koya musu. Allah mu ɗauke ƙara mana ilimi. Sai ke cewa wa in ka, sai ke cewa sawa'un fa huwa jahala sawa'un kana amdan aw ghayrahu. Shin da ganganci akai ko ba ganganci ba, to duk jahilci ne. Yace wa inna kullama kana qabla al-maut fa huwa qarib. Yawwa, to shi ma wannan sun yi wannan zancen a cewar thumma yatubuna min qaribin, sannan su tuba a kusa. Ma'ana idan mutum ya zunubi in ya tuba a kusa, a zahirin ayar shine za a karɓi tubansa. To fassarar da sahabbai suka yi, suka ce dukkan abin da yake kafin mutuwa to shi ma kusa ne. Wannan shi ma rahama ce ko ba rahama ba? Yawwa, da ba a ɗau wannan fassarar ba sai ya zama duk wanda ya yi zunubi in ya daɗe bai tuba ba to shi kenan ba za a karɓa ba. Kuma daɗe wannan kaga yaushe ne ka'idarta? Za a ce bayan shekara ɗaya, bayan wata ɗaya, bayan sati. Yawwa, to shi yasa suka fassara cewa in dai ya zama kafin mutuwa. Akwai an roto daga wasu su Ikrima, su Asuddi, wasu suna cewa kafin rashin lafiya Allah zai karɓi tubansa kafin ya rashin lafiya. To amma shi ma wannan wasu suka ce a'a, domin rashin lafiyar ba kowace ce ake mutuwa cikinta ba. Akwai rashin lafiyar da za a yi a warke. Za a ce in kai rashin lafiya yanzu, kai ciwon kai ko kai zazzaɓi, to shikenan sai ka warke, damar tuba ya kubce maka, kaga ba zai zama haka ba. Don haka ma'anar qaribin ɗin nan shine qabla al-maut, kafin mutuwa ta zo.
Shi ne a ce gargara ko.
Yau shi yasa gashi na ya fassara mana a hadisin da zai zo cewa gargara ake nufi. Sai ce wa inna kullama kana qabla al-maut fa huwa qarib. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban bawa muddin da bai yi gazo gargara ba. Gargara shine a ga mala'ikan mutuwa lokacin zare rai, shine gargara. Ana kiransa gargara, kamar idan suna cewa gargara suna ne na wato ƙarar kurkura baki. In mutum yana kurkura bakinsa, yana gauraya ruwa a cikin bakinsa, wannan abu ana kiransa gargara da larabci. To kuma sautin shi yasa gashi nan daga cikin sunayen fitar rai da ya ambata mana zai zo mana nan a gaba. Shi yasa a cikin malam shi wannan mai wannan littafi a cikin Ma'arijul Qabul, a baitocin da ya kawo yake cewa wa tuqbalu tawbatu ma qabla al-gharghara wa tuqbalu tawbatu qabla al-gharghara wa qad ata fi shir'ati mutahhara.
Ma'ana wannan tuba ana karɓarsa kafin gargara. Wannan zancen kuma ya zo a cikin shari'an nan mai tsarki, a Ƙur'ani kenan da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace thabata zalika fi ahadith kathiratin, wannan ya tabbata a hadithai da yawa cewa kafin gargara. Fa amma idza ayana al malaka, amma idan mai laifi ya ga mala'ika gashi gashi, wani malaka? Mala'ikan mutuwa. Wa hashrajatir ruhu, kuma rai ya ƙara, ana jin ƙwaƙwaƙwaƙwansa zai fito. Wannan ƙara sunanta hashraja, ita ce as-saut, sautin fitar rai shine ake nufi, sunanta hashraja. Wa hashrajatir ruhu fi sadri, aka rai yana ƙara a cikin ƙirji zai fito. Wa balagatul hulquma, kuma ya kawo daidai makogoro. Wa gargaratin nafsu, ran yayi ƙarar fitowa dai. Duk wannan ma'ana ɗaya ce, domin sun faɗi fassarar hashraja shine gargara, gargara ita ce hashraja, ma'anar su ɗaya a littafin Larabci. Yawwa, wa gargaratin nafsu, rai yana raurawa, ya je ya dawo, ya je ya dawo a ƙirji. Sa'idatan fil ghalasimi, yana kawa can ƙarshen makoshi, shine ghalasim. Nan ghalasim an sa shi ne jam'i bi itibari al'umum, amma abin nan mufradinsa shine ghalsama. Ghalsama ita ce wato ƙofa ta ƙarshe ta makogoro, daga ita sai waje. To lokacin da rai ya zo wannan wuri shikenan, sai ya ce fala taubata maqbulatun, babu wata tuba da za a karɓa, ba wani tuba da za a karɓa a lokacin da mutum ya kai irin wannan hali. Wannan akwai wani ƙarin nassin a kansa ta kissar Fir'auna, ai mun sani ko? Hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah maɗauki bai karɓi tubansa ba, saboda bai tuban ba sai a lokacin da ya ga halaka. Amma fa kun ga ya faɗi la ilaha illallah kafin ya mutu, amma Allah bai karɓa ba. Saboda me? Allah shi yasa ya ce masa al'ana, a yanzu zaka zo ka ce ka tuba, wa qad asaita, bayan kayi zunubi ka saba, wa kunta minal mufsidin, kuma kana cikin mabarnata. Allah bai karɓa ba don me? Saboda zuwan mala'ikan mutuwa ya zo kansa. Kuma wani shi ma hujja ce ƙari akan wannan, cewa idan mutuwa ta zo ba a karɓar tuba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar tuban nan. Wani abu mutum baya tunaninsa sai ya zo kansa, ko ya tsaya akan wani mutum da mutuwa ta zo masa. Ka tsaya akan wani ka ga lokacin da ransa ke fita, lokacin da likitoci suke korar mutane a ce kowa ya tafi ya bar shi wuri, ya ba shi wuri ɗin nan, inda za ka tsaya ka ga halin da ɗan adam ransa zai fita, ka zuba ido ka gani, to za ka tsorata. Wannan shi kansa ya ishe ka wa'azi a rayuwarka ta duniya. Ka tuno cewa kai ma lokaci zai zo, ko ka shirya ko baka shirya ba, irin wannan abin da wannan yake haka za ka yi, kuma ran nan zai fita, ran nan kuma bai taɓa dawowa ba. Haka an bar duniyan nan kenan, ba za a sake ganin kowa ba sai a gaban Allah. Kuma ranar da zancen aiki za a yi, ba zancen wata alaƙa, zancen wani lamari kuma a duniya ba. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu damar mu tuba, mu koma zuwa gare shi cikin halin natsuwa da kwanciyar hankali kafin masifa ta auka. To sai yake cewa kuma har yanzu wala fikaka, babu warwarewa. Fakki shine a cire abu, wannan yi nan, wannan yi nan, abin da ke haɗe yufakku shine a ware shi, wannan yi nan, wannan yi nan. To la fikaka, babu rabuwa, ba za ka warware daga laifinka ba, yana nan tare da kai. Wala khalasa, babu kuɓuta, kamar da Allah ya ce wala tahina manas, kuma lokacin babu lokacin kuɓuta. Almanas daga nasa ya nusu, ma'anarsa shine almalja, malja shine mafaka. To ba zancen mafaka. A hina ana nufin lokaci. Malamai suka ce nan abin da ake nufi wala ta ai walaisa hina manas, ma'ana babu lokacin yin kuma kuɓuta. Suna cewa la ɗin nan an ƙara mata wannan ta ne, aikin su ɗaya da laisa. Yawwa, walata hina manas ai walaisa waqtun lil manasi, babu lokaci domin kuɓuta daga abin da aka aikata. Yace wa zalika qawluhu azza wa jalla, wannan shine faɗin Allah madauki aqiba hadhihi al-aya, a ƙarshen wannan aya da yake cewa, ma'ana wace ayar? Ayar farko da ya ambata, innamat taubatu, yau ita yake magana, domin ita ce ta suratu an-nisa. Mun gane?
Dan bayan ya ce innama tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Sai ya ce me kuma? Walaysat at-taubatu. Kun ga aqiba hadhihi al-aya, hadhihi baya ishara zuwa ga wala tahina manas, dan ba a wannan aya surar take ba. Yawa, yana magana ne akan innamat tawbatu, ita ce ta biyo bayan walaysat tawbatu, ita ta biyo bayan wannan innamat tawbatu. Mahaddata dai kun san inda wannan ayoyi suke, haka ne? Menene Allah ya ce? Amma ban sani kun fahimci abin da ke nufi. Ma'ana wannan ayar da yake cewa wa dhalika qawluhu azza wa jalla aqiba hadhihi al-aya, a ƙarshen wannan aya shine faɗin Allah Maɗaukaki, sai Allah ya ce kaza. To wace ayar yake nufi? Ma'ana ƙarshen wannan ayar aka faɗi wacce, a ƙarshen waccan aya aka faɗi wannan da za mu karanta yanzu. Wacce ayar? Ba wannan wala tahina manas yake nufi ba, yana isharar ne zuwa ga ayar farko a wannan tambayar da muka karanta. Yawwa, inda Allah maɗauki ce innama taubatu ala Allah har zuwa ƙarshe. To bayan ta sai ce walaysat taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati, tuba wanda Allah zai karɓa babu shi ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, hatta idza hadara ahadahumul mautu, har sai mutuwa ta zo wa ɗayansu, ƙala sai ya ce inni tubtu al'ana, ni na mutu yanzu, ai na tuba yanzu. Kaga wannan shi ma nassi ne kuru-kuru cewa in mutuwa ta zo to ba zancen a karɓi tuba. Yawwa.
Duka 18 ne.
Na?
Duk aya 18 ne ga za a rubuta.
A'a, ya ce aqiba hadhihi al-aya. Ai tun gashi wa kana Allahu aliman hakima, ai ƙarshen aya ne a suratul nisa'i.
Tun farkon 17.
Yawwa. 17 ne da 18. Yawwa. Hatta idza hadara ahadahumul mautu, ya ce har sai yayin da mutuwa ta zo wa ɗayansu, a ƙala sai ya ce inni tubtu al'ana, ni na tuba yanzu. To a lokacin nan Allah Maɗaukaki ba zai karɓi tubansa ba. To wannan kenan. Sai tambaya ta gaba.
متى تنقطع التوبة عن من عمر الدنيا؟
Na'am.
قال الله تعالى: يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا، الآية. وفي صحيح البخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من مغربها.
Maghribiha.
من مغربها.
Na'am.
فإذا طلعت ورآها الناس آمنوا أجمعين، وذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها. ثم قرأ الآية.
Na'am.
وقد وردت في معناها أحاديث كثيرة عن جماعة من الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم في الأمهات وغيرها. وقال صفوان بن عسال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله فتح بابا قبل المغرب عرضها 70 عاما للتوبة لا يغلق حتى تطلع الشمس منه.
Allahu akbar. Na'am. Rawahu Tirmidhi wa sahih. Tayyib. Yace mata tanqati at-taubatu min umuri dunya. Yaushe ake yanke tuba ko yaushe tuba yake karewa a rayuwar duniyan nan? A rayuwar duniya, ba ga mutum shi kadai. Mutum shi kadai mun ji lokacin da mutuwa ta zo masa ba karɓar tuba. To a rayuwar duniya kuma yaushe za a ce kowa da kowa ma ba za a karɓi tubansa ba? Shine amsa sai ce qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Nan Allah maɗauki dama yana faɗa ne hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Shin suna jiran wani lokaci ne in ba a ce mala'iku sun zo musu ba, ko Ubangiji ya zo, ko kuma wasu daga cikin ayoyin Ubangiji su zo? To sai ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranar da wasu ayoyin Ubangijinka za su zo. Kun ga nan ya ƙyale wancan magana. Nan dama malamai shi yasa suke magana dangane da siffar itiyani ga Allah subhanahu wata'ala. Ana siffanta Allah ga cewa zai zo ran tashin alkiyama. Yaya zai zo ba mu sani ba, amma magana zuwa zai zo. Shi yasa ya ce hal yanzuruna Illa an ta'tiyahumul mala'ikatu. Shin suna jiran wani abu ne sai face a ce mala'iku sun zo musu? Domin ko mala'iku za su zo. Aw ya'tiya rabbuka, ko Ubangijinka shi ma ya zo. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko kuma wasu daga cikin ayoyin Ubangijinka su zo. Daga cikin ayoyi nan ana nufin alamomin tashin alkiyama, musamman na ƙarshe. Yasa wannan yana daga cikin nassi akan cewa ashratu sa ana kiransu ayat, dukansu ayoyi ne. Yau ayoyi nan ayat ne makhluqa, ba ayat ne matluwa ba. Ma'ana ayat ne khalqiyya. An ce ayat khalqiyya, ayoyi na halitta. Yau halittar sama, halittar ƙasa, a canza wani abu daga cikinsu domin nuna wata alama ta Allah subhanahu wataala, shi ake nufi. Ayat matluwa ko ana nufin Qur'ani. To sai ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da wasu daga cikin ayoyin Ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha. Fa'ilin shine imanuha, wato imanin rai ba zai wa ran amfani ba, imanin rai ba zai mata amfani ba a wannan ranar. Ma'ana sai kaga, amma kuma wannan imanin dan ya toshe ƙofar kar mu fahimci ƙarin imani, ana nufin sabon imani. Yawwa, imanin mutum sai ce lam takun amanat min qablu, ran da nan lam takun damirin tasniyan nan yana koma zuwa ga me? Ba tasniya ba kai, mu'annas kai. Eh, yana koma zuwa ga nafsu. Ma'ana ran da dama ba ta yi imani ba min qablu, ran kafiri kenan wanda bai imani ba, to a ranan nan imaninsa ba zai masa amfani ba. An rufe ƙofa. Wanda duk zai zo ya ce la ilaha illallah ran da rana za ta fito daga magariba, daga yamma, to babu, sai a ce a'a, ina magana ta ƙare. Shi kansa yana ganin halin dama zai faɗa ne don tsorata, ya yanzu ya yadda saboda aya ta zo. Kun sai yana daga cikin babbar matsalar wanda ba imani ne da shi ba, kafiri, ayat matluwa ba su cika yi masa tasiri ba sai ya yi sa'a. Yau sai idan sai kuma sai sun fi son ayat makhluqa, ma'ana ayoyin halitta, ya ga wani abun mamaki, ya ga wani siddabaru, sannan ne zai yadda cewa abu kaza, eh lalle zancen nan gaskiya ne. Amma wanda Allah ya wa gamdakatar shine zai karanta Alqur'ani ya ji ya fahimce shi kuma ya imani gwargwadon abin da ya fahimta na Alqur'ani. Allah ƙara mana imani. Don haka dai nan baya nufin tsohon imani, ana nufin sabon imanin da da ba a yi shi ba, to ranar da wannan rana za ta fito daga wannan ayoyin da za a gansu, to ba za a karɓe shi ba. Yawa, sai ce lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. To nan na biyun shine wanda ya shafi mumini, mai imanin wanda bai aikata alheri ba, sai ya ce yanzu zai tuba ya koma aikin alheri, to shi ma ba za a karɓa ba. Mun gani nan ana nufin kenan na biyun al'amalu saliha allati tazidu imanahu la tanfa'uhu a wannan ranar. Saboda me? Zai ce ne bari da baya aikin kirki, sai ce bari in tuba yanzu in fara aikin kirki. Kaga kenan imanin nasa bai masa kasbi, bai jawo masa, bai masa tsurutar wani aiki da zai masa amfani ba. To wannan imanin shi ma ba zai masa amfani ba a ran tashin alkiyama, kasancewar bai tuba ba. Ma'ana nan mutum biyu kenan ake nufi, da kafiri da ta ɓangaren ba za a karɓi imaninsa ba kwata-kwata, da kuma muminin da yake mummunan aiki yake so ya tuba a lokacin, to shi ma in rana ta fito daga yamma ba za a karɓa ba, ya ce zai gyara ya kyakkyawan aikin da imaninsa na la ilaha illallah ya sa ya yi amfani a cece shi. Mun gane wannan? Allah maɗauki ya tsare mu, ya ba mu damar tuban nan. To shine sai yake cewa fi sahihil Bukhari, a cikin sahihil Bukhari, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Sa'at tashin alkiyama ba zai auku ba har sai rana ta fito daga yamma, daga mafaɗarta. Ko ina nata ne, mashriqiha maghribiha, mashriqiha mafitatta, maghribiha mafaɗarta. To an saba ganinta daga mashriqiha, akwai ranar da za ta zo za ta fito daga maghribiha. To ran da wannan ta faru sai ce fa idza tala'at, idan ta fito, wara'aha nasu, mutane suka ganta, amanu ajma'ina, duk mutanen duniya za su yi imani. Duk komai kafircin kafiri a ranar zai ce kai lalle yau abu ya canza, ba haka muka saba gani ba. To ya ga bala'i, sai ya juyawa a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai ce wa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha.
Wannan kuwa shine lokacin da a imanin rai ba zai ran amfani ba. In mutum ya faɗa ma Allah ba zai karɓi imaninsa ba. Thumma qara al-ayata, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin sai karanta wannan ayar. Wannan shi ake ce ma me? Tafsirin hadisi da Alqur'ani. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara wannan ayar. In aka samu irin wannan, malaman tafsiri suna cewa ba a buƙatar fassara kowa kuma a nan. Ba zancen ka kawo larabcinka ko wata kwana, Annabi ya ce kaza, shikenan magana ta ƙare. Yawwa, inda babu tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu na sahabbai, shine ake duba larabci da siyaki da kaza, wannan ya kawo nasa, ya kawo nasa da hikimomi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi fassara, to ba a tsallake ta. Allah ya ƙara mana ilimi. Sai ce wa qad waradat fi ma'anaha ahadithu kathiratun an jama'atin min as-sahaba an annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin dangane da wannan ma'anar wannan hadisin, wato akwai hadisai da yawa sun zo daga tari mai adadi mai yawa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anin nabi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fil ummahati, a cikin manya-manyan littafai. Nan ummahat abin da yake nufi kenan, ma'ana fi usulil kutub da ake yu'tamadu alaiha, da ake dogaro a kansu. Mun san ɗaliban ilimi ne sun san dama ana cewa littafai ana kasawa, akwai ummahat ko akwai kuma dai waɗanda suke taimakawa ummahat. To an ce ummahat ana nufin littafan asali da ake samu, ma'ana in tafsirai ne ka je manyan tafsirai, in littafan hadithai ne ka je kutubul hadithi na asali, ka je Sahih Bukhari, ka je Muslim da sauransu, kutubu sunan da masanid da makamantansu, wa ghairiha, ya ce da wasunsu. Wa qala Safwan ibn Assal, ɗaya daga cikin sahabbai Safwan ibn Assal ya ce sami'tu, na ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah fataha baban qibala al-maghrib, Allah ya buɗe wata ƙofa ta ɓangaren yammaci, arduhu, faɗinta 70 aman, shekara 70. Me ma'anan shekara 70? Tafiyar shekara 70. Littaubati, an buɗe ta ne domin tuba. Wai mutum ya ce Allah ba shi da rahama, mutum lalle bai san Allah ba. Mutumin da yake tsammanin zai laifi wai Allah ba zai gafarta masa ba, bai san Allah ba. Wannan fa ƙofa ce, a suranta mana abun mu gane, ƙofa ce aka buɗe ta tuba ce, tafiyar faɗinta kamar kai tafiyar shekara mene, shekara 70. Kai ka san tafiyar shekara 70 ko ta kafa ce ko tana da nisa, ballantana wadda ake ba da misali da ita tafiyar raƙumi ce a wancan lokaci. To ballantana kowace da za a ce shekara 70 kana tafiya, faɗin wannan wurin ka jefa tuban kan zai shiga ciki insha Allah. Allah maɗauki ya taimake mu mai tuban nan. Wato wannan babin yau babi ne ba na tsoratarwa ba ne, akwai tsoron a ciki, to amma kuma kwaɗaitarwar da take ciki da mun gano ta ba za mu bari mu tsorata ma da abin da ake tsoratarwar ba. Allah maɗauki ba mu damar mu tuba ɗin nan. Sai ce la yughlaqu, wannan ƙofa ba a rufe ta hatta tatlu ash-shamsu minhu, har sai rana ta fito daga nan. Wannan duk maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ingantattu. Tunda ya ba da wannan labari, wajibin mu gaskatawa. A irin waɗannan hadisan su ne waɗanda mu'tazilawa da masu dogaro da hankalinsu suke ƙaryatawa. Sai su ce za su dogara da abin da suka sani na ilimin yanayi na halittar sama, na yadda rana take. A ce to ai ranar ga yadda take, ba wai wani ɗaki ne take zuwa ta faɗa ba, ba kaza ba kaza ba. Don haka wannan zancen kawai a kwatance ne kawai Annabi ke mana, ba da gaske yake ba. Na'am.
In aka anti clockwise ba shi kenan ba.
Na'am.
Ana yin clockwise. In aka yi counter clockwise.
Dama ai wanda ba masu wannan ilimin ba ne galibi suke faɗa, 'yan masu koyan ilimin ne zaka ji sun faɗi wannan. Duk wanda yake da ilimin ya san abu ne ba baƙo ba ne, cewa tunda yadda muke ganinta, ka duba ka gani yadda ai za ka ganta ta fito daga gabas kamar daga wani rami ta fito, to kuma fitowar ce, faɗuwar ta haka, ita ma faɗuwar ce. Don haka tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da waɗannan lafuzan mashriq da maghrib. Na? Eh, to ai akwai wasu musulmi, wannan ai mu'tazilawa ne, kaga su musulmi ne, amma su duk abin da ya saba ma hankalinsu, yanzu har maganar azabar kabari duk a musulmi mu'tazila su suka karyata.
Su sun ce wai waye ya je ya sa kunnensa haka a cikin kabari ya ji cewa ana yi. Kuma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda zafin abin da ake har cewa ya ce wallahi ba dan gudun kar ku je ku ce ba za ku riƙa kai mamatan ku makabarta ba, da an bar ku kun riƙa jin abin da ake wa mamaci in an binne shi. To amma in aka bari muna jin me ake yi da tambayoyin da za a yi masa, da irin dukan da za a yi masa, da guduman da za a dankara masa, da irin wannan abubuwan da azabar da zai sha, wani zai ce shi ba zai ɗauki babansa ya mutu ya kai shi wannan gun ba. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan wannan ba da na bari, da na roƙi Ubangiji ya ba ku dama ku ji. Kuma ya ce babu wanda baya ji duk cikin halittar Allah banda ɗan adam da aljini, dabbobi da bishiyoyi, kowa yana jin irin azabar da ake. To Mu'tazila sai su ce wai wannan abun waye ya je gani? So saboda yawwa Annabi ya yadda tun da ya ba mu labari, shi yasa dama ai dole ne mutum idan bai sakarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba labarinsa, kaga magana ta'atuhu fi ma amara ɗin nan, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wajtinabu ma naha anhu, wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara. In mutum bai yadda da wannan ba, dama bai yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kawo labari ka ce a'a ba haka ba ne, zaka kwatance da hankalinka, wannan kuskure ne. Don haka ba a kwatanta irin waɗannan hadisan da hankali. Kamar yadda wasu zaka ji suna cewa ai waɗannan abubuwa ne a ɓangaren dogma ake sa su. Mun sa da Turawa suke ce ma dogma, abin da kawai a karɓa, ka rufe ido kawai ka yadda, ba bincike a ciki. To babu addinin da ba shi da dogma, ba Musulunci ba ne kawai. Yawwa, cikin addinin Musulunci akwai abubuwan da haka suke da dogmatic, kamar da Baturen ke cewa, karɓa za ka yi ba tare da bincike ba. Akwai kuma abin da aka haɗa maka shi tare da hikima, abin da aka bayyana maka ko abin da aka baka damar ka kwakwalo, ka binciko, ka yi istinbatsi, sai ka yi. Abin da ku gaskatawar ka kawai ake so, to sai ka karɓi gaskatawar, ita ce yadda da Allah, ita ce yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shikenan. Sai ke cewa rawahu Tirmidhi, al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi shine ya ruwaito wannan, wa sahahahu, ya ce sahihi ne. Wan Nasa'i, hakanan Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i shi ma ya ruwaito shi, wa Ibn Majah, Muhammad bin Yazid Ibn Majah, fi hadithin tawil, a hadithi wanda yake dogo, duk sun ruwaito waɗannan. To wannan kenan. Tambaya ta gaba dai lokaci yayi mana ko sai mu tsaya insha Allah. Darasin mu na gaba sai mu tashi kan ma hukumu man mata minal muwahhidina musirran ala kabirati, me hukuncin wanda ya mutu daga cikin muwahhidin, masu tauhidi, musulmi muminai, ya mutu amma bai tuba ba daga manyan zunubai, ya mutu yana laifi, me makomarsa? Shi za mu ji a darasi na gaba insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Allah ya sa duk wanda ke zaune a wannan wuri Allah ya gafarta masa zunubansa baki ɗaya, gaba ɗayan da abin da muka yi da ganganci, da abin da muka yi da jahilci, da abin da muka yi da mantuwa. Muna roƙon Allah maɗauki ya mana rahama, ya gafarta mana. Abin da yake sai da wani sababi na tuba, Allah ya ba mu damar mu tuba mu koma zuwa gare shi. Duk abin da yake kuma wani haƙoƙi ne, Allah ya ba mu damar kar mu bar duniyan nan sai face mun sauke su. Allah ya sare mana al'amuran mu su zama mana da sauƙi. Allah ya sa hisabin da zai mana hisabi ne hisaban yasira, ya tambaye mu, ya mana ardi a tambaya kayi, mu ce mun yi, ya Allah a gafarta, a ce wuce an yafe. Allah mu ya ba mu damar mu samu wannan. Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana dukkan kurakuran mu. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ya sare mana abin da ya mana kunci, Allah ya yalwata mana abin da ya tsananta, Allah ya buɗa mana abin da aka rufe, Allah ya sare mana dukkan al'amuranmu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.